Tunda shine jagoran wannan tafiya nasu na G7, ai wanda ya gwamna ya san mecece gwamnati. Mu kuma ɓangaren Abdullahi Abbas da shi gwamna, babban abin da yake gaban mu shine ya za a zauna lafiya da 'yan jam'iyya, ya za a yi mu tunkari zaɓen 2023. Uwar jam'iyya ta ce a yi sulhu. Kotu an tafi ana jira, ba su kaɗai suke jiran kotu ba, har da mu muna jiran kotu, domin ba su suka ɗaukaka ƙara ba, mu muka ɗaukaka ƙara. So ba dalilin da za su jira kotu, mu ne za mu jira kotu. Za mu jira kotu ta tabbatar mana da shari'a na adalci, ta tabbatar mana da shari'a na gaskiya. Don haka muka ɗaukaka ƙara, domin mun kalli abin da ita kotun ƙasa ta yi, ta yi kurakurai da yawa. Shi yasa muka ce ba mu yarda da wancan shari'a ba, muka ɗaukaka ƙara. So ba su suke jiran kotu ba, mu muke jiran kotu. Case ɗin nan magana ake akan mazaɓa da local government. Maganar jiha, babu wanda ya kai ƙarar jiha, babu wanda ya kai ƙarar mu shugabannin jiha. Kotu bata ba mu sammaci ko kuma ta ba mu wata takarda ta cewa ta dakatar da mu da kiran kanmu da sunan shugabanni ba. Kullum ana misusing or misunderstanding wannan topic din. Idan shari'a ta zo ta karanta musu cewa an rushe gaba ɗaya har da jiha ne a shari'ar su, to mu ai mun ɗaukaka ƙara misali, wadda kuma mu abin da muka sani sun kai ƙarar local government, sun kai ƙarar mazaɓu, wannan akan sa ake shari'a. So wani mutum ya zo yana gaya mana cewa an rushe jiha, in an gama za mu karɓa, wallahi ba za mu karɓa ba, ba za mu karɓa ba, ba za mu karɓi ɓangaren ɗan zago ba, domin ba shine shugaban jam'iyya ba. Mun yi imani Abdullahi Abbas shi aka zaɓa. Da haka in kotu ta fito mana abin da muka kai ƙara, musamman ɗaukaka ƙara akan mazaɓu, yes, za mu karɓa. Kuma magana ake ta sulhu, kuma sulhun nan za mu ci gaba da yi har ma ko da kotu ta tabbatar mana ko mu ko su, za a ci gaba da sulhu, domin ko su ɗin ne wallahi ba su isa ci zaɓe su su kaɗai ba, dole sai sun haɗu da wani ɓangaren. Kuma kamar yadda kowa ya sani, jihar Kano ku kwara kaɗai ai ba za ku iya cin zaɓe ba, sai kun haɗu da sauran da sauran da sauran. Ba ma ya wai ɓangaren G7 kaɗai ba, muna maganar hatta mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, har gobe muna zawarcin ya dawo mu zo mu haɗu da shi a APC domin mu samu nasarar cin zaɓe a jihar Kano baki ɗaya, mu zauna lafiya.